Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙawa zuci kashi na 35. Washe gari. Azababban ciwon kai ne ya tashe shi a bacci tare da taimakon hasken rana da ya gama ɗakin. Kan nasa ya dafe sannan ya fara yunƙurin tashi. Da kire buɗe idanuwansa sannan ya kalli inda yake. Ba shakka wannan ɗakin Zara ne. Amma me ya faru daren jiya da ya ƙare a ɗakin Zara? Idan zai iya tunawa, jiya suna tsaka da party, abokansa suka saka shi a gaba kansa ya sha wine. Ya ce musu ba zai sha ba, su ƙyale shi. Sanin cewa baya sha ya saka suka ƙyale shi. Abu ɗaya san ya sha a wurin nan shine wani drink da aka bashi, wanda yake da tabbacin ba alcoholic drink ba ne. Amma ya aka yi ta kai ga yayi maye, ko dai an saka masa lemon da giya ne? Amma sani na sha bai ji wari ko ɗacin giyar ba. Sai dai idan wani abin mai gusar da hankali aka saka a cikin drink ɗin, banda giya. Tunda kuwa haka ne, dole ya ba a san abin, dole ya bincika ya ga wanda yake bayan aikin. Duk da akwai wanda yake zargi, amma bai isa ya bayyana ba saboda ba shi da hujja. Zai bincika ya gani idan da gaske shi ɗin ne. Bayan wannan kuma abubuwan da suka wakana tsakaninsa da Zara ne suka biyo baya. Tun daga sanda ya dawo gida har zuwa sanda ma'aikatan gidan suka kwantar da shi a ɗakin, babu abin da bai tuna ba. Tsaki ya ja yana riƙe da kansa da ke ciwo. Dole ya sallah ya shirya ya tafi santa. Tunda yau suna da wasa a cikin club ɗinsu. Yana yaye bargon da aka rufe shi da shi. Zara ta shigo riƙe da kofi. Kallon ta yi, ya tuna sanda ta riƙe shi tana kuka. Ka farka kenan. Ya kalli idanta da ya kumbura alamun ta sha kuka. Ga wannan, zai maka maganin ciwon kai. Ka sha sai ka je ka yi sallah. Ta miƙa masa kofin hannunta. Maimakon ya karɓi kofin kaɗai, sai ya haɗa da hannunta ya riƙe. Ta kalli idansa da mamakin abin da ya yi. Jan hannunta ya zauna da ita a gefensa, sannan ya karɓi kofin hannunta ya ajiye a gefe. Zara, abin da ya faru jiya shine, na sani. Sara ta min bayani akan baka shaye-shaye, sai dai idan an baka ka sha ne ba tare da sanin ka ba. Ta katse shi. A jiya zuciya yana sakin hannunta. Ta kalle shi inda ya burkice yana tunanin ko ta masa mummunan fahimta. Amma me yasa baka kula da abin da zaka ci ko ka sha a wuri irin wannan? Da ce kana kula da hakan bata fara ba. Ya kalle ta. Kuskure ne, kuma insha Allah zan ɗauki mataki a kai. Zara, ko da kin koma gida bana so kowa ya sani, dan Allah. Miƙewa dai tana kallon sa. Kar ka damu, I will keep it a secret. Glad to hear. Ta juya ta fita ta bar shi yana kallon ta. A gaggauce shirya ya fita daga gidan, abinci ma sai a mota ya ci gudun kada ya makara. Bayan fita Ahmad da awa ɗaya, wayar landline da ke falon ta fara ƙara. Sara da ke kicin ta fito domin ɗaga wayar. Zara da ke zaune a falon ta dakatar da ita da faɗin ta je ta ci gaba da aikinta, ita za ta ɗaga wayar. Ta amsa mata a ladabce ta koma, yayin da ita kuma ta nufi wayar, ta ɗaga tare da karawa a kunnenta. Hello Sara, abin da na cikin wayar ya fara ambata kenan. Wannan ba Sara ba ce, Zara ce. Oh, Zara mata Ahmad ko? Da mamaki take da kanta domin ta ɗauka a cikin abokansa da mutanensa babu wanda ya santa. Ashe akwai wanda ya santa. Ku yi gaggawa zuwa St. Joseph Hospital, mun kai Hamad saboda ya samu mummunan rauni yayin da muke buga wasan mu na yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta. Daidai da sanda wayar ta tsubuce daga hannunta. Guru. Uga, uga, ga 'yan sanda nan. Wani kallo yawa Damulo na ganin yadda ya ɗaga hankalinsa daga zuwan 'yan sanda. Talla ɓace min da gani, ya faɗi ya yi a ɓace yana dasa masa harara. Daidai lokacin 'yan sanda suka tsaya a wurin. Wane ne Guru? Suke tambaya kamar ba san waye shi ba. Miƙewa tsaye yana bin su da kallo, ga wani nan. Za mu tafi da kai ofishinmu domin an shigar da ƙara a kanka. Murmushi yana kallon su. Wani mai gajeren kwana a duniya ne ya sami izzar kai na ƙara? Sunansa Badar Pedro. Yi wani murmushi yana kawar da kai. Za ka zo mu tafi ko sai mun kama ka da ƙarfin tsiya? Kwantar da hankalinka, ɗan sanda. Ko mun je ma zan dawo. Damlo, sai oga. Ka yi magana da Alhaji Baba. Kar ya taɓa bari na kwana a ofishin 'yan sanda. An gama, oga. Mu je ko? Ya shige gaba, 'yan sandan na bin su a baya. Yanzu haka tafiyan nan da yake, shawara yake ta yadda zai ga bayan Pedro once and for all. Wannan karan ba zai tura ɗan aike ba, shi da kansa zai je. Zai nuna masa bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne. Babu yaron da ya sai ya ƙararsa ya kwana lafiya. Yana da duk wata dama ta ganin bayan wanda baya so ya kwana a duniya. Zara. This way, madam. Direban da ya kawo ta ya faɗi yana nuna mata inda za su yi. Har yanzu ta kasa riƙe hawayenta, zuba kawai suke yi tana ba su damar su. Ba ta jin hankalin da zai kwanta matsawar ba zuwa ta yi ta ga halin da yake ciki ba. Suna isa ƙofar wani ɗaki, ta iske wasu matasa biyu sanye da kayan bal. Hakan ya ba ta damar gane cewa abokansa ne. Who is she? Ɗaya daga cikinsu, wanda daga jin muryarsa ta gane cewa shi ne wanda ya kira ta a waya.
Ya tambaya yana kallon direban Hamad. "His wife," direban ya amsa. "Kenan ke ce Zara? Wait, yaushe Wakili ya aure?" Kafin ta amsa, ɗayan da alamu suka nuna cewa bai san zancen ba, ya tambaya. Wannan ba shine mai muhimmanci ba. Kafin Bibi ya rufe bakinsa suka ji ƙara Hamad daga cikin ɗakin. Abin da ya ƙara ɗaga hankalin Zara kenan. Ta koma gefe ta kama bakinta tana hawaye kamar ba gobe. Shi dai Bibi kallon ta kawai yake, yana auna ta da mizanin da Wakili ya bashi labari a kanta. San bai ga ta yi kama da abin da ya ce ba. Kar ki ɗaga hankalinki, bai ji wani rauni sosai ba. Karaya biyu ce a ƙafarsa ta dama, sai kuma tsagewar ƙashi a hannunsa na dama. Insha Allah zai ji sauƙi nan ba da jimawa ba. Ta ji shi ne kawai, ba wai don ta yarda da abin da ya ce ba. Suna nan zaune har likitocin da ke cikin ɗakin suka fito. Sannan aka fito da shi kwance akan gado ana tura shi. Da haka suka sada shi da ɗakin da za a kwantar da shi, sai a sannan aka ba su damar shiga su gan shi. Ita ta fara shiga, ta same shi zaune akan gado. Yana kallon hannunsa da aka ɗaure da bandeji. Hamad, a karo na farko ta ambaci sunansa a kunnensa. Domin ita ba ta taɓa kiran sunansa a gabansa ba, sai dai a bayan idansa. Kuma shi ma jin abin a bazata ya saka ya ɗaga kai ya kalle ta. Dimple, ya kira da mamaki. Domin bai tsammanin ganin ta a gurin ba, bari har ya ga tana kuka shaɓe-shaɓe haka. Tafiya take a hankali har ta ƙarasa inda yake. Kallon ta yake da mamaki yayin da take bin sa da kallon tausayi. Dimple, ya aka kika sani? Ka ji rauni sosai? Ta maida masa tambaya. Sai ya kalli kafarsa ya kuma kalli hannunsa, sannan ya kalle ta. Ban ji wani ciwo sosai ba, ina tafiya. Maimakon da ya gaya mata hakan ta yi shiru, sai wani sabon kuka da ta fara. Haka kawai kuma yanzu sai kukan nata yake damunsa. Ya miƙa hannunsa mai lafiya ya riƙo nata. Sannan ya zaunar da ita akan gadon yana kallon ta. Me yasa kike kuka? Ni da ba mutuwa ne ba? Look at me, I'm alright, I'm fine. Ta gyaɗa kai tana share hawayenta. Yauwa ƙawata, ki daina kuka kin ji? A yanzu mun zama abokai. Ya faɗi yana taya ta goge hawayen. Ta kalle shi kawai ba tare ta ce komai ba, domin gani take yi kamar an sauya shi. Ƙofar ɗakin da aka buɗe ya saka suka dubi wurin a tare. Minat ce ta shigo riƙe da bouquet, fuskar tana nuna tashin hankali. Shigo ta yasa Zara ta miƙe da nufin tashi daga kusa da shi. Ya kalli ta sanda ta koma gefe, sai kuma ya kalli Menon da ta zauna inda ta tashi. Ta ajiye bouquet da ta shigo da ita. Sannan ba wani tunani a ranta ta rungume shi a gaban Zara. Gana ka yi saka ta kau da kai, wani abu na mata zafi a zuciya. Shi kansa yau sai ya ji abin wani iri, duk da ta saba rungumarsa a gaban kowa kuma a ko'ina. Amma kawai yau sai ya ji ransa bai so abin da ta yi yanzu ba. Oh, Bubu, hankali na ya tashi sosai da na ji halin da ka shiga. Fatan kana lafiya ko? Da hannunsa ɗaya ɗaga ta a jikinsa ya kalle ta. Lafiya ƙalau, Bubu. Direbansa ne ya buɗe masa ƙofa, ya fito sanye da gilashi a idonsa. Fuskarsa ya kare saboda kada jama'a su gane shi. A haka ya ƙarasa cikin asibitin. Sashin ofishin likita ya nufa. Kansa a sama yana karanta sunayen likitocin da ke manne a jikin kowace ƙofa. A cikin sai tsinto ƙofar ofishin likitan da aka ce shine ya karɓi Hamad. Murmushi lokacin da ya buɗe ƙofar ofishin. Likitan ya miƙe daga kan kujerarsa da nufin fita. Ya dakata yana kallon gadararen da ya shigo masa ofis babu izini. Waye kai? Maimakon ya amsa masa kai tsaye, sai ya juyo ya kalle shi. Nicholas? Faɗin likitan baki buɗe, ido waje yana kallon sa. Ka sanar da su cewa ƙashin ƙafarsa ya yi karyewar da zai wuya a ce ya ci gaba da buga ƙwallo. Likitan da aka tsara wa abin da zai faɗa ya shiru yana nazari. Amma ba ka ganin za su nemi a yi masa surgery? Kawai za su nemi a yi hakan. Don haka na shirya wannan. Ƙwarai za su nemi a yi hakan. Don haka na shirya wannan ɓangaren. Ya dakata yana miƙewa tsaye, shi ma likitan ya miƙe yana kallon sa. Kai dai wannan ne kaɗai abin da nake buƙata daga wurinka. Da ka min wannan ka gama mun komai. Sauran aikin nawa ne. To shikenan, Nicholas. Martin, ya kira sunan direbansa da ke tsaye a waje. Ya amsa tare da shiga cikin ofishin. Jaka hannunsa da ke cike tab da kuɗaɗe ya karɓa, sannan ya ajiye akan teburin likitan. Wannan naka ne, amma ba idan har na ji sunana ya fita. Kar ka ƙorafi idan ka ga abin da ya biyo baya. A haba haba. Ai ba yanda za a yi sunanka ya fita. Ya zuge bakin sai yana jan jakar kuɗin. Nicholas ya murmushi sannan ya juya ya fita. Kai tsaye ɗakin da aka ce Hamad na ciki ya nufa. Sai da ya nemi izini aka ba shi dama ya shiga. Ya tarar da Bibi da kuma wani abokinsa da suke kulob ɗaya, sai Menon da kuma wata da bai sani ba. Amma ganin ta cikin shigan mutanen ƙasa Hamad ya saka ya gane cewa duk yanda aka yi ‘yar uwarsa ce. Hamad na ganin shine ya shigo ya ɗauke kai. Domin shine wanda ya bige shi yayin da suke bal har ya kai ga samun wannan raunuka. Dubiya na zo wakili, cewa sa fuska ɗauke da murmushin da ke bawa Hamad haushi. Ya karɓi bouquet ɗin da ke hannun direbansa ya bawa Bibi. Bibi ya karɓa yana galla masa harara.
Me kawo ka nan kuma bayan kowa ya shaida cewa kai ne silar shiga sa wannan halin da yake ciki? Faɗin Minon a zabafe tana nuna shi da yatsa. Idanuwa ya rage a kanta, sannan ya sa hannunsa ya kama ɗan yatsanta ya sauke shi ƙasa. Ki bari, baby girl, za ki yin nadama hakan nan gaba, abubuwa kan iya sauyawa. Ya ƙara shi tare da ƙifta mata ido ɗaya. Minon ta ƙwace hannunta da ya riƙe a fusace tana masa wani irin kallo, yayin da yake mata murmushi. Shirinsa na gaba a kanta a cikin tsarukan shirin ruguza rayuwar Hamad. Da farko ya sha alwashin raba shi da ƙwallon har abada, sai kuma raba shi da budurwar da yake jinta kamar ransa. Zai raba shi da duka biyu in ya so ya ga abin da zai yi. Bibi, har yanzu sakamakon gwajin bai fito ba wai? Faɗin Hamad. Ya fito, yanzu likita zai zo ya ba mu bayani game da gwajin. Ya jinjina kansa yana mai da dubansa kan Zara da ke da kuɓa a gefe kamar mara gaskiya. Dimple. Yana kiran sunanta hankalin kowa ya koma kansa. Duk da ya ji hakan bai damu ba ya ce, "Ki samu wuri ki zauna." Ta gida kai gabanta yana faɗuwa saboda kallon da suke mata. Duk da Hausa mata, ta san ba san abin da ya ce mata ba. Bibi ne ba ta wurin zama, dan shi kam tausayin ta yake ji. Ba a haura minti 3 da yin hakan ba likitan ya shigo. Har zuwa lokacin mamaki rashin tafiyar Nicholas yake, domin haka kawai yake tunanin ba da zuciya da ya zo ba. Nicholas ba mutum ba ne da yake komai domin faranta wa wani rai ba. Mutum ne da baya abin da ya san ba zai amfane shi ba. Dole akwai dalilin da ya kawo shi nan. Wataƙila zuwa ya dan ya ji barakarsa. Sakamakon gwajin da aka maka na hoton kafar da muka ɗauka ya fito. An tabbatar da zaka iya ci gaba da tafiya, amma abu ne mawuyaci ka ci gaba da buga ƙwallo. Saboda ya kawo wasu dalilan da Hamad bai saurare su ba. Domin tun da ya dakata a ba lalle ya ci gaba da buga ƙwallo ba, kuma ya kwance masa. Ina jin sanda Bibi ke faɗin, ya za a iya ce ba zai ci gaba da buga ƙwallo ba, bayan akwai ci gaban kimiyyar zamani? A lokacin kowa da abin da yake tsarawa, ita Zara kallonsa kawai take ta yi. Domin harin da ta aina irin halin da zai shiga da jin hakan. Yayin da Minon ke masa wani irin kallo na kamar amfaninsa ya ƙare a wurinta. Me amfaninsa tunda ba zai iya ci gaba da kariya ɗinsa ba? Ɗaya ganin ta rayuwar da zai yi nan gaba ba ta da bambanci da abinci mara ɗanɗano. Kamar mota ce ba batiri, kamar fati ne ba kiɗa. Ta ma rasa da me za ta kwatanta shi. Shi kuma Nicholas, damuwa da kuma ɗimuwa da suka masa rubutu lokaci guda su ne suka saka shi duniyar nishaɗi. Irin wannan halin yake son ganinsa a ciki. A ganinsa bai cancanci yin farin ciki ba. Shi ya saka ya shirya raba shi da komai. Guru. Ina daga zaune a bayan kanta, ina iya jin faɗan da DPO yake wa 'yan sandan da suka kama shi, har da wani gyara zaman takama, domin ya san manyan da suka saba fitar da shi a duk sanda aka kama shi sun shiga magana, shi yasa DPO ya birgice yake ta faɗa. Kafin ya iso wurin da yake so ba shi baki. Babu komai fa yallaɓai. Idan ban san waye ne ba shi yasa, ya faɗi a gadaranci, sannan ya miƙe yana saka takalminsa. Kai haƙuri Guru, nan gaba ba wanda ya isa ya sake kama ka. Ya wuce yallaɓai, ya furta, sannan aka buɗe masa ƙofa ya fita. A harabar station ɗin ya iske Damulo da wani yaron sa. Take suka fara yi masa kirari suna ta ɗaga makamai a station ɗin. Ina wanda mai jan kunnen yake? Ya tambaya a fusace yana hasashen fuskar Pedro a cikin kansa. Ina samun tsauni oga, ku bani makami. Suka bashi wata kakkaifan wuka. Zan je na aika shi da kaina, kada ma wanda ya biyo ni, domin a karo na farko zan aikata kisa da kaina. Nan fa suka ci gaba da hayaniya suna wasa shi. Shi ko ji yake kamar ana buga masa kangar 'yan farauta. Pedro. Tun yamma yake zaune a wurin, ba kuma yake jira ba face zuwan Guru. Sauran raunukan da ke jikinsa ya lissafa, domin ya tabbatar da a yau zai samu ƙarin wani. Haka kawai yanzu wanda aka masa a Sao Paulo bai gama warkewa gaba ɗaya ba, domin yankan ya shiga ciki sosai. Wanda yaran Guru suka masa ne dai har yanzu da saura. Rigar sai ya ɗaga yana duba raunin da ke cikinsa. Ya sauke sannan ya furzar da numfashi. Lokacin da tunanin da ya gifta a cikin tunaninsa, da a ce tana da waya da ya kira ta ya ji muryarta. Ba komai, idan wannan kes ɗin ya wuce zan sayi mata waya in Allah ya yarda. Wayar da ke da hannunsa ce ta yi haske, ya duba. Saƙo ne daga lambar DCO wanda yake masa nuni da Guru ya nufo inda yake. Dogon numfashi ya ja sannan ya sauke. Domin kare wanda yake so da kuma mahaifinta, dole ya sadaukarwa. Wai sai mai da cikin aljihunsa, sannan ya gyara zama yana jin mai afkuwa ta afku. Rufe idonsa ba wuya ya ji sautin takun mutum yana taka ciyayin da ke wurin. Bai motsa ba domin ya san waye. Sai da ya ji ya nufi dab da inda yake sannan ya miƙe tsaye. Ku yi sauri mu je kada Guru ya masa illa. Faɗin ɗan sandan da DCO ya wakilta a matsayin wanda za su kama Guru. ‘Yan sandan biyar suka ƙara saurin tafiya da suke saman tsauni. Daidai lokacin da suka isa gurin, abin da suke tunani ya tabbata. Kuma shirin da suke yi ya kammala, domin sun kama Guru riƙe da makami yayin da ya farmaki Pedro. You are under arrest, Guru, for attempted murder. Take saki wukar da ke hannunsa, sannan ya ɗaga hannayensa sama yana kallon Pedro da ke dafa da wuyansa.
Domin a nan ya yanke shi. Duk da halin da yake ciki bai kasa masa murmushi ba. Domin kuwa ɓeran ya faɗa tarko. Take Guru ya gane komai shiri ne. Shiri ne da aka shirya domin ya faɗa ciki, kuma ya faɗa. Bai iya aikata komai ba har aka saka masa handcuff. Kallon Pedro kawai yake a fusace. Domin labarin ba zai tsaya iyaka nan ba. Wasan bai ƙare ba. Dole sai ya dawo ya ɗauki fansa abin da Pedro ya masa. Ba zai taɓa ƙyalewa ba. Zan dawo, kuma idan na dawo ba za ka sha ba. Na tabbatar maka da dawowa ta ita za ta zama ajalinka. Ba zan ƙyale ka ba. Ya faɗi cikin ƙarfin hali yana kallon Badar da ke dafa da wuyansa. Dan sandan da ya kama shi ya kwaɗe masa baki. Rufe mana baki, tantiri mara mutunci. Ku bi shi a hankali sa, na tabbata ba lallai ya sake fitowa ba daga wannan. Faɗin Badar a hankali. Halin da yake ciki bai dame shi ba, ganin an kama Guru shine abin da ya fi masa daɗi. Akan idansa suka tafi da shi. Yana ta aika masa kifiyoyin zafafan kallo, wanda ke ƙarajin tabbatar da maganarsa. Mu je na kai ka asibiti, cewar ɗan sandan da ya rage tare da shi. Ya gyaɗa kansa a hankali. Shi ya riƙe shi har suka bar gurin. Murmushi kawai yake idan ya tuna da abin da ya shirya tun farko. A wace ranar da ya dawo daga asibiti, yana shawara akan yadda ya kamata a ce ya kama Guru. Mudi, a ganin ka me zan yi na fusata Guru wanda zai saka ya farmake ni da kansa? Ya cilla wa Mudi tambayar. Mudi ya yi shiru yana tunani. Guru baya aikata komai da kansa, sai dai ya sa a aikata. Amma abu ɗaya ne ke taɓa ƙi masa, wanda yake taso da jiji da kansa. Shine a yi ƙararsa zuwa wurin 'yan sanda. Idan aka shigar da ƙara a kansa, yana jin bashi da maƙiyi kamar kai, kuma zai iya yi maka komai. Shiru yana nazari, kuma a lokacin yanke shawarar shigar da ƙara a kansa. A wani ranar da suka gana da DCO, ya nemi yana so a kama Guru ko da na kwana ɗaya ne. Baka san waye Guru ba, Mr. Pedro. Manyan mutane ne ke ɗaure masa gindi. Duk ɗan sandan da ya kama shi zai iya sakawa a kore ka daga aiki. Shi ya saka ba a gigin kama shi. Duk na samu wannan labari. Shi ya saka nake da wani ƙwaƙƙwaran shiri a kansa. Wani shiri kuma, mutumin da baya aikata laifi da kansa? Ko me za a yi sai dai ya ba da umarni, babu hujjar da ke nuna cewa shi ya aikata. That's the point. Ni zan sa shi ya aikata laifin da kansa. Kuma zan yi amfani da wannan hujja wajen ɗaure shi na har abada. Nan ya fiɗe masa biri har wutsiya, sannan ya ƙara da, taimakon ka kawai nake buƙata. Ka sa a kama shi, sannan za ka turo 'yan sanda a lokacin da zai farmake ni. Shirin ka yayi, sai dai akwai kasada. Zan iya ɗaukar kowace kasada wurin ganin na turke shi a wuri ɗaya. Shikenan Mr. Pedro, zan taimaka da abin da zan iya, fatan nasara. To da haka ne fa ya nasara aiwatar da wannan shiri mai haɗari wanda ya kai shi ga kwanciya a asibiti. Zara. Kayan sakawa Ahmad take shiryawa a wardrobe ɗin da ke cikin ɗakin da aka kwantar da shi. Yau da safe direban sai ya taho da su domin ita a asibitin ta kwana. Duk yadda da ita kanta koma gida ƙi ta yi, domin a tunaninta bai kamata a ce an bar shi kaɗai a cikin wannan halin ba. Duk da yake ƙoƙarin ɓoyewa, ba zai saka ta kasa gane damuwar da yake ciki ba. Jiya kowa ya watse aka bar ta daga ita sai shi, sai kuma direbansa. Wayarsa kuma sai kashe ta yi, saboda yadda kira yake ta shigowa. Gidajen TV masu yaɗa labarai da na jarida sun yi sun gama. Zuwa yanzu ta tabbatar da labarin haɗarin da ya same shi ya bazu a ko'ina. Jin ana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakin ya saka ta kalli wurin, daidai da sanda aka buɗe ƙofar. Shi ne ya fara shigowa zaune akan wheelchair. Sai kuma nurse ɗin da ta fita da shi da ke tura wheelchair ɗin, domin ita ta kai shi ɗakin gwaji. Kamar da ake jira, yana shigowa ɗakin wayarsa ta fara ruri. Da ya duba sai ya ga kiran da ba zai iya sharewa ba ne, wato na Takawa. Da farko sannu da jiki ya masa, sannan ya ɗora da magana game da surgery ɗin da ya ji an ce ya ƙi amincewa da shi. Dalilin da ya saka Bibi ya bar asibitin rai a ɓace kenan a jiya. Domin haka ya juya don butaliya kan ya amince da batun surgery ɗin. Shi da kansa ya ɗauki alƙawarin ɗaukar nauyin komai. Amma haka bawan Allah nan ya kafe akan magana ɗaya ta babu wani surgery da za a yi masa. Yana jin ƙafafunsa lafiya suke a ƙaramar tangarɗa aka samu. Kuma daga zarar ya warke zai ci gaba da buga ƙwallo abinsa. Dalilin da ya ba wa su Bibi shi ya sake nanata wa Takawa. A jikina nake jin cewa ƙafafuna lafiya su galau, shi ya saka nake amincewa da batun aikin. Amma baka tunanin hakan ganganci ne? Tunda masana harkar abin sun sanar da kai cewa idan ba aikin aka yi maka ba, lallai ka ci gaba da gina career ɗinka ba. Dogon numfashi ya sauke kansa a ƙasa sannan ya ce, "Wa ya tara sani da Allah? Ni na yarda da Allah shine ya ɗora min, kuma shi zai sauke min da ikonsa. Kada ku ɗaga hankulanku." Takawa ya yi shiru kafin kuma ya sanar masa da za su shigo Paris ɗin, shi da Adda, domin su duba jikinsa. Ba sai kun zo ba, Takawa. Zara bata san amsa da Takawan ya bashi ba da ta sa ya yi shiru, ya kuma ja bakinsa ya rufe. Bayan da ya musu fatan isowa lafiya, suna gama magana ya kashe wayarsa. Nurse ɗin ta fice abinta bayan ta gama rubuce-rubucen da za ta yi. "Ya jikin naka?" Zara ta tambaya tana kallon sa cikin tausayawa, domin yanzu tausayi yake bata.
Idan ban kuskure a lissafi ba, wannan shine karo na tara da kika min wannan tambaya a safiyar yau kaɗai. Kai ta ɗauke a ran da take faɗin ta manta ya iya yarfi. Babu wanda ya zo? Ya tambaya. Babu wanda ya zo. Abin mamaki ya ce shi na dawo na tarar da ɗakin nan cike tamta mutane, ‘yan dubiya. Na ci zan ga asibitin nan a cike saboda ni, amma ya haka babu kowa? Magana yake mata ta wata fuska kuma ƙorafi yake. Ka yi haƙuri, ta ce tana gyara hannunsa da ke cikin arm sling. Wani murmushi wanda ya fi kamata murmushi mai ciwo yana faɗin. Na yi haƙuri kuma, da aka yi me kenan? Ta kasa amsa shi, sai kallonsa da ta idanun tana ciccikowa. Dimple, nan da jibi takawa da adda za su iso garin nan. Har zuwa lokacin za ki kasance matata. Sai bayan tafiyarsa zan sake ki. Idan kina so za ki yi amfani da wannan sentence ɗin, da cewa yanzu na zama gurgu mara amfani. Shi saka kika nemi rabuwa da ni. I think it makes sense, right? Ba kasafai cika surutai barkatai ba. Yau kuma da yake mata magana sakaka babu full stop. Sai take ganin kamar yana so ya rage ciwon da yake zuciyarsa ta hanyar yin magana da ita. Abin da yake zuciyarsa bai gaza bayyana a fuskarsa ba, duk inda ya so ɓoyewa kuwa. Shi ya saka ni ce ka yi haƙuri. Me kika aikata? Ko kwana 4 ne yi miki yawa? To kina ji? Daga zarar sun tafi sai na sake ki. Zan yanta ki daga wahalar da kike. Hawaye ne ya sauko daga idanta lokacin da ya farka haka. Yanayin da yake kan fuskarsa na nuna cewa ba farin ciki. Me saka za ka yi ƙoƙarin danne abin da yake ranka? Ba ka ce yanzu mun zama abokai ba? Za ka iya faɗa min damuwarka? Yi shiru yana ɗauke kai, can kuma ya juya ya kalle ta. Ban san me zan ce ba, amma na san tabbas ina cikin damuwa. Ina son ƙwallo tun tasowa ta. Ba da wani buri da ya wuce ne ta buga ƙwallo har zuwa ƙarshen rayuwata. Ban ɗauka cewa burina ba zai ci gaba. Wannan mafarkin mai daɗi da nake na cika burin rayuwata, a nan zai tsaya. Zara, I feel so lost and helpless right now. I'm hurt. I'm hopeless. I feel like a part of me is missing, and I don't know how to cope. Ba ita yake kallo ba sanda ya ƙare maganar, window yake kallo, saboda ya ɓoye ruwan da ya tara a idansa. Domin ya tabbatar idan ya ci gaba da kallon fuskar da ke nuna tausayawa a gare shi ƙarara, babu abin da zai hana hawaye zubowa. Tunda haka ne, me yasa ba za ka amince da surgery ɗin ba? Ya girgiza kansa. Na yanke shawara akan ba zan yi wani surgery ba saboda lafiya ta ƙalau. No, you are not okay, Hamad. How did you know that I am not? You said it, you are not okay. Don't act like one. Leɓensa na ƙasa ya cije duk domin rage raɗaɗin da zuciyarsa ke masa. Amma ya kasa. Da ciwo ga ƙafa na rugujewa akan idanuwanka. Da ciwo a ce baka da ikon yin wani abu da baya ka ɗauke shi mai sauƙi tamkar shan ruwa. Zai wuya ka karɓi cewa wata rana ta zo da za a ce baka yi saka taka zuwa wurin da ya zame maka tamkar gida ba. Akwai ciwo wanda kake so ya guje ka saboda ka samu naƙasu. Akwai ciwo, Zara. Ya faɗi da wani amo da bai yi kama da nasa ba. Kuka yake so ya yi kuma gashi yana jin hawaye a kusa. Amma ya rasa inda za su zo. Shi dai da girmansa ba zai ce ga ranar da ya kuka ba. Shi yasa na ce ka faɗa min, za ka ji sauƙin ciwon. Ya daga kansa sama yana girgizawa. It hurts a lot. Ina jin kamar na rasa komai da kowa a lokaci guda. Ji nake kamar duniya ta ce take rugujewa akan idona. Ji nake kamar ba ni da amfani. Ina zuwa daidai nan ƙwalla ta sako daga idonsa guda. Jim kaɗan kuma ɗayar ma ta sako. Zara da ke kallonsa tana jin ina ma a ce tana da damar raba shi da damuwarsa. To wani gurin kuma sai take ganin damuwar da ya shiga ta yi amfani wurin bayyanar da ainihin Hamad. Raunin da ya sa ya bayyana ainihin kansa. Babu abin da zuciyarta ta raya mata, face ta yi abin da yake yi domin ganin ya raba ta da sanyin da jikinta yake ɗauka. Wataƙila ita kuma idan ta masa haka, zai ji cewa ba shi kaɗai ba ne. Akwai wanda yake tare da shi da yake shirye ya saurare shi. Har ta kai ga yana jin ta a tare da shi. Tana kusa da shi kusan da za su iya raba damuwar da yake ciki tare. Zama ta yi a bakin gadon tana kallon sa, sannan ta miƙe hannayenta ta riƙe fuskarsa. Babu komai a ranta face ganin ta kauda masa da damuwa, don haka ta share masa hawayen da yake zuba daga idanunsa. Sannan ta sada shi da jikinta, kansa bisa kafaɗarta. Sannan hannayenta suka kewaye bayansa, ta shiga shafawa a hankali cikin sigar rarrashi. Alhamdulillah, ta yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Ku kasance da ku a gobe da yardar Allah inda zan kamo kashi na 36. Kar ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.